Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka na juya zuwa cikin gida jiki a sabule, ina ɗauke da ledan da suka bani a hannuna. Har lokacin inna suna gurin zaune da baba, na zo na wuce su zuwa cikin ɗakin mu. Tafe nake ina tunani a zuciyata, san bana cikin nutsuwa ko kaɗan. A lokacin zuciyata bata kwanta da wannan haɗin da ake son yi min ba. Sam Garbati bai min ba, gashi ya dattijo a wurina. Ni 'yar 15, tsoho tukub nake ganin shi. Kuma da a ce lokacin ƙuruciyar shi ne, ni dai bai min ba, don baƙi ne wuluk. Kakkaura da shi sai dai ba can ƙwarai ba. Ga fuskar shi duk ya bar gemu a ciki baje-baje, wai shi sunan ga ƙauye. Babu dai wani abun armashi a cikinsa ko kaɗan. Sai dai banda wani zaɓi ga hakan, tunda ba zan iya bijirewa hukuncin mahaifina ba a kaina. Duk da har lokacin ba wai ma na fahimci me zaman aure ba, tunda a gidanmu ba wani zaman auren daɗi na ga ana yi ba, balle ma na koya. Na san irin rayuwa da inna da ta na zaman baƙin cikin rayuwa, ni ma dai shi zan je in tayi a gidan nawa auren. Ban da wani zaɓi akan haka, dan ban isa na bijirewa zaɓin mahaifina ba. Haka zan ta ƙoƙarin tursasa zuciyata na ƙaunace shi, ko da kuwa zuciyar na barazanan kamuwa da ciwo ne. Gani ne da na dawo gida ya sa bayan na ɗan shiga da 'yan mintoci ne na ta miƙe daga inda take zaune ta biyo ni ɗakin mu. Nan ta same ni na yi zaune na yi tagumi, ga ledan da na shigo da shi na dasa a gabana. Totulan hannunta ta haska ledan da shi. Sabulai ne sai kilin manya biyu, sai turare na fesa na fashion da turmin zane guda biyu, sai kuɗi, wai kuɗin ɗinki ne ₦3,000. Baki na ta riƙe tana cewa, kai anya Alhaji Garbati bai ɗauko hanyar riya ba kuwa a al'amarin nan? Yanzu a ce duk yawan iyalin shi zai iya bin su da makamancin kayan nan ne haka? Gaskiya ni ban san abin da tun ba a je ko ina ba zai shafa miki baƙin jini akai. Duk wani abin da zai yi a gidan nan tamfar a kunnen iyalin shi ne, don dai yaya tana hulɗa da sabuwa da can baya. Ɗaukar leda ta za ta kai wa babana da mama da ke waje. Da sauri na tura hannuna ciki na kwashe kuɗin, don na san idan an kai su mama ce za ta kwashe su da wani daɗin bakinta da ta saba. Inna dai bata ce komai ba, ta juya ta fice daga ɗakin. Ina jin su da baba yana cewa, kai kaya haka kamar za a kai lefe? Mama sai faman bincike ledan take da sauri, na san kuɗi ne take nema a ciki. Gashi ta wani tsuke fuskanta ta da ganin kayan. Can ta ja tsaki tare da tura kaya a gaban babana tana faɗin, kayya sai dai tsiyan abin duk wannan gatan tsoho ne. Da yaro ne shine za a yi farin ciki da nuna rawan kai, amma tsoho da ƙaramin yaro me za a gani a ciki haka? A'a Lauratu, in ji babana. Ina haka kika ce na miki alfarma na ba da ita gare shi tunda da ɗan uwanki aka zo neman ta. Idan kin san haka ne, me yasa kika saka ni a gaba sai na furta na ba da ita, yanzu zaki zo min da wannan sabon zancen kuma? A'a ni yanzu me nace kuma? Ai gaskiya na faɗa. Yanzu ba ga abin arziki ya fara sauka maka ba har kuna murna? Cikin mamaki ya ce, murna kuma kamar yaya Lauratu? Kan wannan kayan ne zan yi murna da rayuwar da 'yata za ta shiga? Ni fa dan kin yadda, dan kin yadda na ba Rahama ga wannan mutumin. Me na ji na sa da zan ji nauyin shi ne ma a baya? Ashe kenan da wata manufa kika saka na ba da Rahama gare shi kenan? Manufar me kuma malam, banda abin arziki da na haɗa? In ba shi din ba akwai wanda ka taɓa ji ya zo da sallama a kanta ne a gidan nan bayan duk ta gama zubar da mutuncinta ga samarin gari? Daga inda nake ina sauraron su, na haɗe wasu yawon baƙin ciki a raina tare da hawayen da suka zubo min. Kowa mai zan tarar a gidan, gara na tafi na huta da kulle sharrin mama da yaranta. Haka nan ni da inna ba a bar mu mun huta ba. Jin hayaniyar tasu zai yi ƙarfi ne yasa na fito waje inda suke, dan baba ba komai ba ne hasada ta nuna min ƙarara. Ta yi min haka ne don ta jefa rayuwana da na mahaifiyata a cikin kunci ne kawai. Ba su yi wani abu ne ba sai gani na suka yi a waje durƙushe a gaban su ina cewa, baba don Allah baba ka bar wannan magana haka. Inda ni ce na yarda da kaddarar da Allah ya kama na auren Garbati, ba zan bari kai kunya ba a kaina insha Allah. To sai na bashi ya shiru tare da yi min wani irin kallo na ban tausayi. Ya gane manufata, ba zan bari ya magana biyu ba ne ba. Ya ce eh da kuma ya ce a'a daga baya. Shikenan Ramatu, Ubangiji Allah ya tsare minki a duk halin da zaki riski kanki a gidan shi. Na ce amin baba. Na share ƙwarar da suka zubo mini na miƙe na koma ɗakin mu. Ina jin mama bayan sun gama hayaniya ta juya ɗakin ta, bata daɗe ba ta rufe ƙofanta. Haka ya nuna min cewa ranar ba za ta daina kwana a ɗakin ta ba kenan. Ina ji inna ta bata shigo ɗaki ba, da ta ga haka ɗakin da suke ajiye shirgin su har bunun ɗakin ya zazzaɓe ta gefe ɗaya don wahala. Ta ɗan gyara min gefe ɗaya ta ce na kwana a can ko na je gidan mai ƙul na kwana. Na ce dare yayi inna, bari kawai na koma can na kwanta. Yanzu mama ta rufe gidanta na sani. Baba yana ganin haka ya nufi ɗakin mama yana bugawa, ta ce daga ciki, wai lafiya kake dukan mun ƙofa haka kuma me kuma zan maka? Yace ki buɗe Rama ta shigo ta kwanta. Ta ce ai ka ba uwarta ɗaki ka bani, to da haka ku kwanta tare da ita mana, tunda ta zama yar gwal ai kamar mata Alhaji. Ta zama yar gwal mata Alhaji yanzu ai ko?
Dole jiya ya bata zuciyar shi na tiriri da Allah wadai sanatar da Allah wadai da halin mace bahaguwa irin ta. Sai ta kai ka tabaro ta kuma tsira ma sabon fitina da ma wanda ya kauce wa Allah dole ya fuskanci ƙalubale irin haka a rayuwarsa. Haka na kwana ɗakin, ga sauro ga ɓeraye suna ta hawa min jikina, ba daɗi ko kaɗan ɗakin dan yawan shirgin kayan aikinsu da ke cikin ɗakin. Kwana biyun girki inna haka ta yi shi a cikin kunci a gidan. Rai a ɓace mata. Duk na bi na damu ga ɓacin ran da mahaifiyata take ciki, ga zancen auren da ake son yi min na dole. Haka nake zaune a takure, ga mama ta saka mu a gaba da gori, ita da ɗiyanta duk mun kasa sukuni a tare da mu. Ni da yake shawarar zuwa yamma shiga gurin mama a tune ko zan ɗan sarara a tare da ni. Dan na samu mama tana ɗan aikace aikacen maraicenta, na shigo da sallama, na karɓi tsintsiyar da take shara a hannunta na ƙarasa mata shara. Na dawo gurin da take zaune tana gyara gidan da za ta yi burabusko da shi na abincin dare. Na karɓa ina gyara mata. Kallon yanayi na da ta ni abinka da babban mace, ta fahimci babu daɗin rai a tare da ni lokacin. Take cewa, lafiya kuwa 'yar gidan anti, na ganki yau wata iri da ke haka? Maimakon ne magana sai hawayen da suka biyo baya, ta ce, subhanallahi, me yake faruwa ne Rama? Sai dai kuka mai isa ta nake cewa, mama, baki ji kaddaran da ya faɗa a kaina ba ne ba? Halan ina ta bata samu shigowa ta faɗa miki komai ba. Ta ce Asiya ta kwana biyu bata shigo gidan nan ba, gaskiya me ya faru? Ina kuka nake labarta mata komai da ya faru a gidanmu a kaina. Cikin kuka ta ce, waye shi wanda aka baki din ne? Na ce Garbati. Cikin riƙe ƙirji ta ce, wani Garbatin? Ba dai Alhaji Garbati wanda na sani ba. Na ce a sanye shi mama. Ta ce subhanallahi, yanzu shi mahaifinki da rashin lafiyar shi zai ɗauki ya kamar ki ya miƙa wannan gidan nasa tsakanin kakanninki ko me? Nan ta hau faɗa tana cewa idan Salihu bai hankali ba sai Laurar ta ƙona shi tun a duniyan nan wallahi. Faɗa sosai mama take yi tare da ƙara kwantar min da hankali, take cewa zan tafi gurin antinki, an ce min ita ma bata ji daɗi ba, ga abokan zamanta ba kirki ne da su ba. Kin san kishin yan birni ba irin namu ba ne ba na ƙauye ba, kishi suke suna haɗawa da yahudanci a ciki. Rayuwar ne na kowa ta su tafi shi ake yi, wai suna ganin su wayewa ne a gare su. In ba shi ba a ce dan uwanka bai da lafiya, ina za ka kawar da kai gare shi haka kana sabgar gabanka? Na ce mama, antin ba ta da lafiya ne? Ta ce ina fa ta ga lafiya, tunda ta zo ɗin nan take fama min wai ba ta da lafiya, ba ta da jin daɗin jikinta, har ma wai za su tafi ƙasan waje da mai gidanta a duba ta. Allah ya bata lafiya na ce. Ta ce amin Rama, ita nake gani ta tuna min da mahaifiyarta, dan dan uwanta shi namiji ne bai damu da mu ba kamar yadda ita take kula da mu. Na sake cewa mama, dama anti tana da abokan zama ne? Ta ce tana da su mana har biyu ma. Ai anti aurenta, an yi aurenta ba a ko kai shekara ba uwar mijinta sa ya auro yar uwarta, shi ma mahaifin shi wai akwai yar abokin shi da yake son haɗa shi da shi tun farko, shi ma ya sa ya auri yarinya. Zo ki ga yadda suka saka min yarinya a gaba da fitina, suna ganin ita ce bare a cikin su, sai abin da suka ga dama suke mata a gidan. Allah dai ya sa shi mijin yana son abin shi, hakan ya sa ba a samu yadda suke so ba a kanta. Yanzu ga ciwo ya zo ya saka ta a gaba, haka wa ma ya sani ko in je ko ije ne aka yi mata ya hana ta jin daɗin rayuwanta. Na ce mama, ije kuma meye ne ije? Ta ce baki jin magana. Ta ce baki ji magana ba wannan Rama, ke da zaki shiga kishi cikin tsoffin mata Rama, baki san ije ba kuma sai me? Nan ta shiga min bayani irin kisan ije da dalilin da ke sawa a wa mutum asiri idan an ga hankalin miji na gare shi da yaran shi. Nan dai mutuwan zaune na ce na shiga uku mama, ko ma dan Amin ne sa mama ta tura baba ya kai ni wannan gidan a kashe ni kowa ya huta ni kamar yadda take faɗi. Har na dawo gida da yadda mama ta so ta fahimtar da ni hakan bai samu ba daga gare ni, dan na kasa fahimtar dogon sharhin da take mini akan ije, wai shirin kishiya. To ko da na gida na samu ranar har baba ya dawo daga kasuwa. Suna zaune da mama yake tambaya na daga ina nake nan. Nace na shiga gurin mama a tunane na taya ta aiki. Bai magana ba sai bina da ya da harara har na shige ɗakin mu. Ba daɗe ba da shiga ba inna ta kammala abin da take yi, sai ji kawai ne ta rufe ƙofar ɗakin ta garam. Nace ashe yau akwai tsiya a gidan nan kenan. Dan inna za ta yi abin da aka rama aka yi, za ta rama abin da aka yi min ne kwana biyu na bari na kwana ɗakin shirge kenan. Ni kaɗai tare da ɓeraye. Lawisa ta shigo gidan daga gurin hira, ta fara zuwa ɗakin mu don ta kwanta. Ta ji shi a ƙarƙame. Ina jin ta lokacin da ta juya zuwa inda iyayenta suke tana faɗin wai Asiya ta rufe kofanta, don haka suke kiran inna da sunanta gatse gatse ba sayawa. Mama ta ce kamar ya ta rufe kofanta, a ina take son ku kwana to yau din? Na ce a raina ji fa mama da son kai, ta manta abin da ta yi min ne ni? Ban dai ji abin da baba ya tanka musu ba har lokacin tasowa mama ta shiga ɗaki ta shiga dukan ƙofar mu da ƙarfi, amma ko motsi inna ba ta yi ba. Ga wani ƙaton dutse da ta saka ta kare ƙofar da shi.
Ranar inda ta sha zagi a wurin mama, shi ma baba ya zo ya buga amma ta ki buɗewa. Ban san ya suka ƙarasa ba da yaran su ba a cikin gidan ba, mu dai dan ba su kwana a ɗakin mu ba. Haka na kana da wannan damuwa a ranar washe gari tun da farar safiya na fito daga ɗakin da nake. Ina alwala na ji mama na tayar da su Lawisa wai su fito kada ɓeraye su kashe su a ɗakin, wai sun kwana suna ihun ɓera. Dariya ya kama ni daga inda nake nace, faro da daɗi ramuwa da ciwo kenan. Ta min ta ji daɗi yanzu an mata wai ta ji zafi. Baba yana daga sallah ɗakin mai faɗo yana wa inna faɗa wai bata kyauta ba da ta rufe ɗakin ta. Inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Har ya gaje juya ya fita daga ɗakin dan kansa babu wanda ya kula shi. Na fito ina shara na ga fitowar inna daga ɗakin sanye cikin zumbulelen hijab ɗinta na sallah. Idanuwanta yana fitar da hawaye. Kai tsaye na fahimci manufarta da sauri na da tsintsiyar da ke hannuna na nufe ta tare da shan gabanta na riƙo mata hijab ɗinta. Allah ya taimake ni duk suna ɗaki a lokacin. Na ce ina zaki je? Inna ta juyo don ta idan ta yana zubar da hawaye cikin raunanniyar murya take ce min, yarinya bari na tafi gidanmu, na gaji da wannan tauye mun haƙƙin da ake a cikin gidan nan haka. Tana kai wani idanuwan da suka kawo ruwa a lokaci ɗaya ganin yadda inna ke zubar da hawaye ga nata idan. Na ce inna me zai sa ki tafi a lokacin da na fi buƙatan ki a kusa da ni? Hannu ta sa ta kama ni sai na ga bata masa min ba, na ja ta muka koma cikin ɗakin ni da ita. Sai bayan mun shiga na ji motsi a tsakar gidan, ashe mama ce ta fito don ta hura wutan kunu. Na ce haba inna, me zai sa ki bari shi ɗan ya ruɗe ki a daidai lokacin da muka fi buƙatan zaman ki a gidan nan a tare da mu? Don Allah ina ki haƙuri. Hakan mama ta daɗe tana son gani daga gare ki. Inna sai kuma da komai ya kusa kai ƙarshe zaki ce zaki fice ki bar mata gida ta ji daɗin gallaza rayuwar mu yadda take so. Ki haƙuri inna, wata rana sai labari insha Allah. Kallo na ina take yadda ƙarama da ni nake jiro mata wannan magana haka. Zama na ga ta bakin gado. Sai da ta share hawayenta da ke fuskarta, haka ya nuna min ta yi laushi kenan, ta kuma ɗauki magana ta. Ta ce haba yarinya, da za a daina da zuwa yanzu ya ci sun daina. Abu sai dai ya ɗan sauƙi sai kuma abu ya sake dawowa sabo. Ni wallahi na gaji, na gaji wallahi, duk haihuwar da na yi a gidan nan na yi shi ne bisa rantsatsen rabo kawai, amma ba da son raina ba. Na ce cikin sanyin murya, ina ki dai haƙuri ko dan darajar mu don Allah. Cikin fushi ta ce da ni, yarinya ina son na ƙwace ƴancin mu ne a gidan nan, daga ni har ku an mayar da mu kamar wasu bayi. A can gidan nan, a cikin gidan nan ba mu da ƴancin kanmu ko kaɗan. Na ce ki dai ƙara haƙuri inna don Allah, komai da sanin Ubangiji ake yin sa. Baki san tanadin da Allah ya mana ba saboda haƙurin mu ba. Shiru dai tana nazari, ni ko ina tsaye na ƙura mata ido cikin tausayi. Na san inna tana matuƙar haƙuri a gidanmu sosai. Na share hawaye na ce, inna ki saki ranki kamar komai bai dame ki ba, za ki ga mama abin ya koma mata cikinta. Ai an ce mace ko a ɗakin tana yin yaji ko? Gashi na ga kin fara ɗaukan wa kanki fansa a gare su, ai ba su taɓa tsammanin za ki iya musu haka da kika yi yanzu ba. Nan dai na ta bata haƙuri har na samu ta sako. Na ga ta ɗan sake jikinta, muryar mama ce ke cewa, ina mai sharar nan take ne, kin bar shara iska zai kwashe. Sai ji ne inna ta na faɗin, aiki take min a ɗaki, a sa wasu share, ba ita kaɗai bace a gidan ai. Na ce a raina, to fa an ce mai haƙuri dama bai iya fushi ba. Mama za ta kai inna bango kenan. Muna nan zaune wani dabara ya faɗo min a raina, na saurin ɗaukar hijab ɗina na ce wa inna ina zuwa, na fice daga cikin gidan. Ƙofar gida na koma na tsaya, ban daɗe ba na ga baba ya fito. Gaida shi ne yana kallo na ya ce, Rama mai yake a wannan gurin da sanyin safiyar nan haka? Na ce baba kai nake dako ka fito kawai, magana da nake son mu yi da kai ne. Kallon mamaki ne min na kai durƙushi a gaban shi na ce, don Allah baba alfarma nake nema wa innata akan zaman su da mama a gidan nan. Duk zaman da suke yi na kishi a tsakanin su baba ba wai lalle ba ne ba sai ka saka bakinka a ciki, tunda kai ba mazaunin gida ba ne ba. Haka baka san wainar da ake toya ba bayan ka fita. Kallon na yake cikin mamaki ya ce, Rama har an kai lokacin da zaki tare gabana akan maganar uwayenki? Ne saurin cewa baba ba haka ba ne ba. Yau na ga inna har ta shirya wai za ta bar gidan nan ne, ba ta iya ta gaji da abin da ake mata. Shine nace bari na yi magana. Yanzu haka wallahi inna bata san zan yi wannan maganar da kai ba. Kai ma haƙuri nake baka baba, ko dan darajar ma tsakanin ka rangwanta ma rayuwarta haka nan. Shiru ya kamar mai nazari can ya ce, na ji, amma ita Asiyan ne yau har ta niyyar yin yaji? Na ce ƙwarai ko baba, Allah ya gyara ni kaɗai ne a waje na tare ta da ta fice daga gidan. Ya ce to je ki, na ji, Allah ya miki albarka, idan na dawo zan ga ita inda taki za mu magana da ita. Na fahimta. Na ce baba na gode, Allah ya ƙara rufa asiri. Yauwa ya wuce, ni kuma na juya na shiga cikin gida zuciya na fes, na san ko ba komai kila Allah ya kusa kawo mana sauƙin al'amuran mu ne a cikin gidan. To a nan za mu tsaya sai ku biyo.